Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau na zo don yi kira ga dala, ina kira ga mai girma Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasa Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya, shugaban da muke masa kyakkyawan zato, shugaban da muke masa kyakkyawan tsammani, muke masa kyakkyawan zato a fannin shiri na yadda za a yi ƙasarsa ta zauna lafiya da ci gaban ƙasarsa da yaƙi da talauci a ƙasansa, yadda yake ƙoƙarin kawo ci gaban ƙasa a ƙasansa. Mai girma Ahmad Bola Tinubu, ina kira gare ka, ina so da Allah duk wanda ya ga wannan bidiyo ya mun sharing har mai girma Bola Ahmad Tinubu ya ga wannan bidiyo nawa. Za ku yi mamaki yadda zan yi magana, kuma za ku yi mamaki, amma tsagwaron gaskiya ne, gaskiya ce, dole mu faɗe ta. Mai girma Bola Ahmad Tinubu, da kai da gwamnoninka musamman na arewacin Najeriya, wallahi kun yi sake, kun yi sake, musamman a fannin addini. Idan na ce ma yawancin gwamnonin arewacin Najeriya musulmai ne, yawancin gwamnonin arewacin Najeriya musulmai ne, kuma sannan shugaban ƙasarmu na Najeriya ma musulmi ne, kowa ya sani. Idan aka zo ana magana na addini, sai kaga malami ya ce wa gwamna, "Ka rufe mana bakinka, kai baka isa ka shiga hidiman addini ba." Wallahi ya raina ka ne. Wallahi idan gwamna ka tashi za ka yi magana a jiharka, wani malami, wani ɗan iskan malami ya zo ya ce maka, "Kai kada ka yadda ka sa baki a cikin wannan maganan," wallahi raina ka yi. Idan za mu faɗi gaskiya, duk lokacin da gwamna, idan ka gwamna ya zo tsoma baki a cikin magana ta al'umma, ya zo kawo maslaha ne, a zauna lafiya ne. Shi da mu burin gwamna kenan, burin shugaban ƙasa kenan, ƙasa ta zauna lafiya. Su kuma wa'annan malaman da kake gani, su ba burinsu ba ne, ba su da wani buri da ya wuce yau wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Dalili na cewa sun raina ka gwamna, idan suka faɗa ma wannan maganan shine sun raina Allah suka fara rainawa kamun suka raina ka. Saboda haka duk wanda ya raina Allah, kada ka yadda ka ɗaga masa kafa, kowa ya shi, ko aman karatu yake yi, ba malami ba, ko aman karatu yake yi, ka ci mutuncinsa, saboda shi Allah ya fara rainawa. Saboda duk Kur'ani, daga bangon Kur'ani zuwa bangon Kur'ani, babu inda Allah ya ce ka zagi wani wanda baya addininka. Kafirai ma Allah bai ce ka zage su ba. Allah bai ce ka zagi wanda baya addininka ma, bare wanda yake cikin addininka. Kaga tunda Allah bai ce ka zage su ba, kuma Allah ya ce ya yi umarni ka faɗa masa kyakkyawan magana. Allah ya yi umarnin ka faɗa masa kyakkyawan magana, bai ce ka faɗa masa mummunan magana ba. To kaga kuwa idan kaga wani yana faɗa ma wani mummunan magana, ya raina Allah ne. To gwamna, kada ka yadda ka ɗaga masa kafa, ka ci ubansa kowaye shi. Babu wani malanta, duk malamin da ga ya zo ya kafa kyamara, daɗin sauƙin data a Najeriya ya yi yawa, ya kafa kyamara yana zagin ɗan uwansa malami, ka sa a kama shi a ci mutuncinsa. Ka sa a kama shi, aikin Allah ka yi. Kada ka yadda su ziga ka su ce suke ruɗin ka, suke ce ma wai hidiman addini ne kar ka shiga. Kada ka yadda, kai na kowa ne. Idan aka ce yau kai gwamna ne a jiha, kai na kowa ne, kai na kowa ne. Kirista ya zaɓe ka, ɗan Izala ya zaɓe ka, ɗan Tijjaniya ya zaɓe ka, ɗan Kadiriya ya zaɓe ka, ɗan Shi'a ya zaɓe ka. Saboda haka kowa yana da haƙƙi a kanka. Kai kaddara a ce babu wanda ya zaɓe ka a cikinsu, idan ka zama gwamna, to kowa yana da haƙƙi a kanka. Kuma kowa da ka yi hukunci ne, ba wai dan kana son wani ya ji daɗi ba, ba wai dan kana son ka bakanta ma wani ba. A'a, da ka yi hukunci ne daidai yadda ya kamata ka yi hukunci. Saboda haka ina kira ga shugaban ƙasar Najeriya da ka tsawatar a cikin wayannan masu ƙoƙarin kawo ma rashin zaman lafiya a ƙasar ka Najeriya. Saboda daga lokacin da dalilin da Allah ya ce kada ka zagi wani idan ba ma musulmi ba ne, wani wanda ba ma musulmi ba, kada ka zage shi. Saboda me? Idan ka zage shi, shi tun da jahili ne bai san lamarin ba, idan ya tashi zaginsa dai zagi Allah ne. Ka gane? Dai zagi Allah ne. To idan aka zagi Allah, me aka yi kenan?
Idan aka zagi Allah, me aka yi kenan? Kaga da kai shugaban ƙasa da malamin da ya jawo wannan magana da wanda ya zagin da jahilin da ya zagin, dukan ku ba da ku sha ba a wajen Ubangiji. Wallahi dukan ku ba da ku sha ba. To ina kira ga da babban murya, mai girma Bola Ahmad Tinubu, ka sani cewa al'ummar ƙasar ka Najeriya dukansu ɗaya ne a wajenka, da musulmai da Kirista duka. Idan baka yi adalci a ɓangare ɗaya ba, Allah zai tambaye ka. To duk wani hatsaniya da ake yi yau, a ce wannan ya zagi annabi, gobe a ce wannan ya zagi annabi, jibi a ce wannan ya kamata ka ɗauki mummunan mataki akan wannan lamarin. Ni shawari na shine, mai girma Bola Ahmad Tinubu, ka dakatar da kowane malami yin wa'azi, ka dakatar da shi. Yawa a gindaya wa malaman nan sharuɗa, sai malami ya cika wa'annan sharuɗan kamun ya fara yin wa'azi a mimbarinsa. Sai malami ya cika wannan sharuɗan kamun ya fara yin wa'azi a mimbarinsa. Wannan shine daidai, wannan shine asali. Ana son Najeriya ta zauna lafiya, amma idan ba haka ba, wallahi da talauci da musibar rayuwa ba za taɓa bibiyan mu ba, ba za taɓa barin Najeriya ba. Saboda kullum malami yana zagin malami, malami yana zagin kafiri, kafiri yana zagin malamin musulunci, malamin musulunci yana zagin kafiri, jahili yana zagin malami, malami yana zagin jahili. Kuma babu ɗaya da Allah ya ce a zage shi, babu ɗaya da Allah ya ce a zage shi. Allah bai ce ka zagi kafiri ba saboda shi kafiri ne. Allah bai ce ka zagi jahili ba saboda shi jahili ne. Allah bai ce ka zagi malami ba saboda shi malami ne. To kaga kenan da kun zo da ku shiga magana, gwamnati za ta shiga magana, sai mutane su zo su muku ƙarya, su ce muku wai ai gwamnati ba ta shiga hidiman addini. Wa ya faɗa maka? Su waye addinin? Su waye addinin? Wa ya faɗa maka? Babu inda ma ya kamata gwamnati ta shiga lamarin irin ɓangaren irin hidiman addini, saboda babu hidiman da idan aka tashi yaƙi a kanta ake ɗaukan lokaci ana yaƙi a kanta irin hidiman addini. Kaga nan ne ko gwamnati ya kamata a ce ta tsawatar, ta dakatar da al'amarin. To ina kira ga mai girma Bola Ahmad Tinubu, kai mai son ƙasanka ta zauna lafiya ne, wallahi baka da wata matsala a Najeriya, baka da wata matsala a Najeriya. Ka lura, duk wani matsala da yake tasowa rashin fahimta ne. Wannan bai fahimci wannan ba, wannan bai fahimci wannan ba. To kai ya kamata a fahimta, ba kai ya kamata ka fahimci wani ba. Mai girma Bola Ahmad Tinubu, to ina kira gare ka tsawatar da wannan al'amari, ka dakatar da kowane malami wa'azi, ka fito da sharuɗan da sai malami ya cika wa'annan sharuɗan kamun ya fara wa'azi a mimbarinsa. Saboda idan ba haka ba, wallahi an dinga kawo ma musiba kenan. Wannan talaucin da kake gani ake fama da shi ba kuma ba ne, zuzurutun taɓa Allah subhanahu wata'ala ne. Dole Allah ya jarabce mu da talauci, dole Allah ya jarabce mu da musiba, dole Allah ya jarabce mu da abubuwa da dama wanda mu bai iya ɗauka ba. Amma a zahirin gaskiya, matsalar ka su ne malaman addininka, walau Kirista, walau musulunci. Ka gane? Ko na addinin Kiristiyaniti ko na addinin musulunci, su ne matsalarka. Wa'annan malaman addinin da kake ganin su, su ne matsalarka, su ne rashin tsaron ƙasanka, su ne rashin zaman lafiyanka, su ne talaucinka, su ne wa duka su ne. Da ka daidaita wannan al'amarin, ni na faɗa ma, ni Emir, ni na faɗa ma, wallahi sai ka yi alfahari da wannan shawari da na baka. Wallahi sai ka yi alfahari da shi. Mai girma Bola Ahmad Tinubu, ka daure, kada ka dubi yarantata, kada ka dubi wani aski da na yi ko kuma waye ka ce a na faɗa ma ne tsagwarar gaskiya haka take. Kuma duk wani mai imani wallahi yana bayan wannan magana. Wallahi babu inda Allah ya ce ka zagi wani. Yawa, kowa da ya kawo addini ya ce ka yi, idan baka yi ma ka je, ya sai dare da kai. To a nan nake kawo ƙarshen magana na. Duk wanda ya ga wannan bidiyon, da Allah ya yi min sharing har mai girma Bola Ahmad Tinubu ya ga wannan bidiyon. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.